Za mu iya tunawa ɗaya daga cikin malamai, limamin ƙasa ko ka ce na'ibin masallacin ƙasa, kama ya kulu na dai wannan abu ne da ya shafe su, ya taɓa fitowa ya wani bayani mai sarƙaƙiya cewa idan mace yunwa ya dame ta ko ya ishe ta, tana iya yin zina ta ci abinci. Ai an yi wannan ko? Hakikatan a babin ilimi wannan magana ce ba baƙuwa ba, ba cewa in talauci ba, a'a, idan yunwa, ita yunwa ba abin da ba ta kai mutum. Kuma in ka kalli wancan hadisi na mutum uku wanda kogo ya rufe da su, ai kaga yunwa ne ya dame ta, ta zo ta yadda a bata. In banda shi wanda ta zo ya ji tsoron Allah, ai an riga an yi ciniki an daddale, kawai aikata saɓon za a yi. Mun gane wannan ko? Ashe yunwa tana iya kai mace ga wani hali. Amma wannan karatu ne na majalisi ko karatu ne na duniya? Wanda ya zo wajenka shi za ka iya ba fatawa kai da shi, amma ka faɗe shi a duniya, ka buɗe wagegiyar ƙofa ta ɓarna. Mun gane matsalar? Ka faɗe shi a duniya. To haka wannan magana da ya ɗauko na nikahul mutu'a ko zawajul mu'akkat al-mu'akkat da wanda ake yi, duk dai malamai sun yi magana az-zawaju bi niyyati talaq. Duk wanda yake karatu yau da gobe, almajirin karatu, ya san abin da ake nufi da waɗannan abubuwa. Auren mutu'a aure ne da aka halatta shi a farkon wato musulunci dan lalura, daga baya aka zo aka haramta shi. Idan ana auren mutu'a, akwai abubuwan da mutane ba su gane ba, da yawan mutane. Idan aka ce ana auren mutu'a, an sa mai wata ɗaya fa, idan lokacin ya cika auren ya rushe, ba buƙata a yi saki. Fasku ne, ya riga ya rushe. Dama wata ne, contract ne aka kulla: zan baki naira kaza, za mu zauna da ke na wata guda. Daga shi magana aure ya ainihin rushe. A auren mutu'a, kamar da muka sani, ba gado, yaro baya gado, ɗan da aka haifa can a wajen mutu'a. Sannan babu ciyarwa bayan an rabu. Kenan mutu'a yana da ƙa'idojinsa. Haka nan shi ma wancan nikahul mu'aqqat, auren da aka sanya wa lokaci, aure ne da za a yi na shekara 4 kafin a gama karatu. Zan aure ki shekara 4, in na gama karatu auren mu ya ƙare, zan koma ƙasa ta in baki a ƙasar ku. Amma shi kaga irin wannan sai an yi saki. Kaga yana da bambanci da wancan. Wani yana tambaya na a comment section, irin na 'yan comment, koko yana cewa yanzu kai da ba baka san bambanci ba tsakanin nikahul muta'a da kuma nikahul mu'aqqat. Wato ai duk wanda ya zauna majalisin karatu ai ya san wannan gwargwado. Alhamdulillah fakara ai ya san wannan. Jama'a mun lura, ba shi ba ne mahallun niza'i. Abinda aka faɗa, shi wanda ya fatawa, Professor Makari, cewa yayi wasu mutane, manyan mutane masu arziki ko manyan mutane masu tafiya ƙasashen waje, sun same shi da fatawa. Ku ji maganan nan, akan maimakon su afka cikin alfasha, ba za a iya samun musu wani sauƙi ba da za su yi aure temporary na wani lokaci. Ina ce wannan ita ce maganar, kuma ya ba da dama ko ya ba da fatawa a yi haka. Idan mutum mai arziki ne har yana da dama zuwa ƙasar waje, me ke hana ya figi matarsa ya tafi da ita, ya biya mata kuɗin jirgi? Ko ba haka ba? Ya figi matarsa ya tafi da ita. Idan kuma ya matsu, ya biya mata kuɗin jirgi, ƙasa da awa 24 duk ina ne a duniya tana iya samun shi. Ko ba haka ba? Ya biya mata kuɗin jirgi ta zo ya biya buƙatarsa, ko kuma ya aure aure na gaskiya. Ko ba haka ba? In dai mutum mai arzikin ne har yana yawo ƙasashe, misali yanzu zan yi da manya-manyan 'yan kasuwa, yau suna China, gobe suna wuri kaza. Allah ya taimake ka, sai ka riƙa biyan kuɗin tiket biyu. Ka biya tiket biyu ku buga China, ka biya tiket biyu, don duk ɗakin da ka kama a hotel za ku kwana ku biyu. Kenan kuɗin tiket kawai za ka riƙa kashewa da kuɗin abinci. Ana ganewa? Akwai wani ɗan tirela da ya burge ni, da matarsa yake yawo cikin tirela, ko ina da matarsa. Shi bai yadda ya alfasha ba, direban tirela da matarsa, ita ma ta zama ƴar tirela. Wallahi wannan ya fi masa sauƙi akan alfasha. Wannan ita ce maganar gaskiya. Matsalar shine, ko da wani mutum zai same ni in ba shi fatawa cewa za ka iya yin aure na wani lokaci ka rabu da auren, to zan ba shi fatawan ne ni da shi. Amma duk fatawar da za ta fita duniya, Wannan fatawar yanzu ka ba da ta, mutum zai je ya yi lalata ne hankalinsa a kwance. Kaga wannan fatawa haɗari ce, kuma wannan fatawa kuskure ce. Jama'a, muna ganewa? Alhamdulillah, ɗazu ina sauraron program na ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa, zan iya tuna Malam Tijjani ko Al'azhari, in zan tuna sunan shi. Ɗan uwa mutum ne, alhamdulillah, yana da fahimta kuma gwargwado yana kwatantawa gwargwado. Ko shi ya yi irin wannan bayanin kuma bai wafaka shi prof akan wannan fatawa ba. Amma abin da nake so da mutanenmu, duk lokacin da mutum ya zo da irin wannan fatawa, a yi bayani, a warware wannan fatawa ta ilimi ba tare da an ci mutuncinsa ba. Ya kamata mu janye daga cin mutuncin juna. Ba daidai ba ne a matsayin shi na limami a ƙasa babba, a matsayin shi na wanda yake malamin addini, shugaba a ɓangarensa, cin mutuncin shaksiyarsa ko neman taɓa shi, wannan kuskure ne. Amma abin da ya faɗa ba ma tare da shi a wannan fatawa da za ta buɗe ƙofa wagegiya ta ɓanna. Auren mutu'a dai tuntuni mun ƙalubalanci 'yan Shi'a cewa duk wanda yake ganin mutu'a daidai ne ya kawo 'yarsa mu yi da ita. Ko ba haka ba? Har da matan mutane suna ya kawo matarsa a yi da ita. Idan baka ba da 'yarka ba, baka ba da matarka ba, baka ba da kowa naka ba a auren mutu'a, kai baka cewa a yi da 'ya'yan wasu. Jama'a, mun fahimci wannan? Don haka dai wannan fatawa kuskure ce a ba da fatawan mutane, a buɗe musu ƙofa cewa don suna zuwa Turai sana'a ko wasu ƙasashe sa iya yin aure, abin nan nikahu ko zawajul mu'akkad, abin nan al-mu'akkad. Wannan kuskure ne, wallahu alam. Sai aure na ƙarshe da suke dangana da wannan shine az-zawaju bi niyyati talaq, yin aure da niyyar saki. Yin aure da niyyar saki, ka yi aure da niyyar saki, shi kuma bambancin shi da mutu'a, shi mutu'a ta sani ka sani, iyayenta sun sani, waliyanta sun sani, kowa ya sani. Kaga auren mutu'a an yi da wajewa. Amma shi aure da niyyar saki, kai kaɗai kake bari tsakaninka da Ubangijinka. Kaya auren nan ne, nan da shekara 2 zaka sake ta. To shi irin wannan aure malamai sun yi saɓani akan sa kamar yadda muka sani, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, duk sun tafi akan ya halarta, idan buƙata ta taso za a iya yin haka din. Muna ganewa? A lokacin da Imamu Ahmad dan Hanbali ya saba musu, wayanda suka wafaka sa irin wannan aure akwai irin su Ibnu Qudama al-Maqdisi da dai sauran malamai. Ba karatun fikihu nake ba, duk wanda ya karanta al-fiqhu alal mazahib al-arba ko sauran abin na mawsu'a fiqhiyya da sauran hanyoyi ma dai za a ga duk wannan bayani. Amma abin da ake so gare mu shine mu ji tsoron Allah. Aslan ai Alqur'ani yana cewa abin nan, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Kaga ana canja mata kenan, in ka so ka canja mata ka auri wata mata da sauransu. Amma kada mu manta manzon mu Annabi Muhammad ya la'anci wanda yake ɗanɗana mata yana saki. Annabi ya ce Allah ya tsine ma mai ɗanɗana mace, ya ɗanɗana wannan ya sake ta, ya ɗanɗana wannan ya sake ta. Kuma abu ne da ke zubar da mutunci. Sannan yawan sakin aure, auri saki, yana lalata tarbiyya, kamar yadda mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam ya kawo shi cewa abu na farko da yake lalata tarbiyyar yara shine at-talaq, sakin aure da abin da yake bibiyarsa. Ku rabu da mata, in ba Allah ya haɗa ka da mata ƙwarai ba, to fa ƴaƴan nan sun zama condemn nata kawai za ta sa a gaba, sai a samu matsaloli. Duk wannan ya faru, waƙi'i ne da kowa yana gani. So yawan sake-sake, san abin da muke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan matsala ce ba yar kankanuwa ba, zan so in zurfafa a ciki ba, amma na san kila saƙon da nake so in isar ƴan uwa sun fahimta. Matsalar ba baƙuwa ba ce, akwai ta, kuma malamai sun santa, sun tattauna a kanta, kuma in ana buƙatar faɗaɗawa a iya zuwa babinta a faɗaɗa. Amma saƙonmu a dunƙule, yin fatawa ga wasu mutane don suna yawon kasuwanci ko karatun boko a wani gari, kai musu fatawar halaccin su ya aure a can dan kasi alfasha, to lalle wannan akwai haɗari. Gara ka ma a zuciya ka yi auren da niyyar saki, azzawaju bi niyyati talaq, shi yafi sauƙi, domin shi abu ne da ya halatta, kuma malamai suka ainihin mafi rinjaye jamhuru cewa ya halatta, za a iya yin haka. To Allah ya gyara zuciyarmu, wallahu alam. Muna nan a babi ma'anar jidalu fil Qur'ani. Ma'anar jidali, jidal, jayayya a cikin Alqur'ani. In aka ce jidal, me ake nufi?